بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara muna 20 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Kamar yadda muka ambata jiya, yau ita ce ranar da za mu rufe wannan karatu na Alƙur'ani mai girma na tafsir, sai kuma ga masu tsawon kwana in Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Yana daga addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya karantar: Allah ka rayar da mu matuƙar rayuwa ce alkhairi a gare mu, sannan ka karɓi rayuwarmu lokacin da ka ga wannan lokacin ne alkhairi a gare mu, mu koma zuwa gare ka. Allah ka nuna mana Ramadan na baɗi da baɗin baɗaɗa. A daidai wannan gaba za mu fara miƙa godiya zuwa ga shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, wanda ƙarƙashin shugabancinsa da jagorancinsa aka gudanar da wannan tafsiri, ba shi kaɗai ba, da dukkan tafsirai da aka gabatar a wannan ƙungiya a ƙasa baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa jagoranci. Sannan zan ƙara miƙa godiya ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Kaduna da 'yan majalisarsa da abokan aikinsa, Alhaji Tukur Isa, wanda ƙarƙashin shugabancinsa a mataki na jiha a gudanar da wannan tafsiri. Taimakon marayu. Kamar yadda muka ambata, an fara neman gudunmuwan marayu tun lokacin da muka fara tafsiri ranar 3 ga wata, kuma ranar 23 ga wata aka ba da rahoton gudunmuwar da aka tara. Daga wannan rana ta 3 ga wata da muka ambata zuwa ranar 22 ga wata, wato ranar Juma'a kenan, wanda shine aka fidda rahoto, an samu gudunmuwar naira miliyan 13,834,760. Wani abin da zai ba da sha'awa, daga ranar 22 ga wata zuwa yau ɗin nan da nake magana, saboda ƙarancin lokaci ba za mu karanta lissafin ba. Abin da aka samu, ba za mu kira sunayen ba. Abin da aka samu daga wannan rana zuwa yau, an samu gudunmuwar kuɗi cash naira miliyan 7. Idan aka haɗa waɗannan kuɗaɗe, jimillar kuɗin da aka samu a waɗannan kwanaki 24 da aka nemi taimako, an samu naira miliyan 21 da dubu ɗari huɗu 484 da 760. Wannan shine gudunmuwar da aka ainihin tara. Ba naira miliyan 21 ba, naira miliyan 20 da 484 da 760. Miliyan 13 an hada da miliyan 7 ya zama miliyan nawa? 20, sai 834.
Akwai na yau da aka samu shine kai miliyan 21.
Na'am, ashe da aka hada da gudunmuwa ta yau
zuwa ƙarfe 12
zuwa ƙarfe 12 Na rana shine kuɗin ya kai naira miliyan 21.
na rana.
So su ma wannan kuɗin duka sun shigo cikin account. Wakilin kwamitin marayu ne yake sanar da mu. So abin da aka tara a wannan Ramadan din gaba ɗaya kuɗi shine naira miliyan 21 da 484 da 760. Allah ya saka wa jama'a da alkhairi. Wani abin da zai ba da sha'awa, adadin mutane sama da mutum 3,000 suka ba da sadaka da aka haɗa wannan kuɗaɗe da na ambata a halin yanzu. Sama da mutum 3,000 ne suka ba da sadaka ta marayu, suka ba da wannan tallafi na naira miliyan 21 da 484 da 760. Ya Allah, wayannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa iyayensu albarka, ka kare su daga kowane sharri, ka haɗa su da dukkan alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da mu da su ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Ka tsare mu daga dukkan bala'in da muka sani da wanda mu sani ba. Ka ba mu alherin da muka roƙe ka da wanda ma tunaninmu ya gaza ba mu samu damar roƙo shi ba. Ya Allah, duka kada ka haramta mana. Mun bayyana kwamiti ta sayi shinkafa buhu 400 da kuma kaya dila 16 da kuma naira miliyan 1 da aka saka a cikin makarantar Kafin Allah Gaba, wacce take makaranta ce ta marayu. To sauran waɗannan kuɗaɗe ga abin da kwamiti ta yi hasashen za ta yi da su. Na farko akwai ɗaukan nauyin biyan kuɗin makarantar marayu waɗanda suke karatu daga mataki na firamare zuwa mataki na sakandare. Ya zuwa yanzu ana nan ana tantance waɗannan marayu a ga adadinsu, daga wannan kuɗi za a yi bajetin ɗin menene za a ɗauki nauyin karatunsu. Duk kuma wanda ya ba da sadaka yana da lada a ciki. Bayan wannan akwai biyan kuɗin NECO da WAEC da JAMB. Akwai marayun da sun kammala sun kai wannan mataki amma babu halin da za a iya biya. To kwamiti suna tattara irin waɗannan marayu, su kuma sai a ga yadda za a biya domin su samu damar wucewa gaba. Bayan wannan akwai aurar da marayu 'yan mata, su ma yanzu haka ana nan ana tantancewa, da yake daga dukkan local government ne ake bi ake tattarwa, waɗanda sun isa aure kuma an samu mijin da za a aurar da su. So waɗannan marayu su ma za a tattara su. Bara guda 31 aka samu kuma an aurar da su duka 31. Bana kwamiti ta yi shiri ko sun kai guda 50 sai ta aurar da su da yardar Allah maɗaukakin sarki da wannan sadakar taku. Bayan wannan akwai koyawa marayu sana'a. Akwai adadin marayu da ake ɗiba. Su marayun ana zaɓo su ne ta la'akari da yanayin yadda gidansu yake. Idan aka ga uwar tana da wasu yara, amma a cikin yaran akwai wanda ya kai a koya masa sana'a, in an koya mishi zai iya zuwa ya tallafa wa uwar da ƙannansa, to sai a koya musu, a kuma ɗan sama musu abin da za su fara sana'a da shi. Shi ma kwamiti tana nan tana hasashe daga cikin wannan ta ga abin da za a yi bajetin domin yin wannan aiki. To bayan wannan akwai wasu marayu, abin ban tausayi, uban ya mutu, uwar mata mutu. To amma uban ya ɗan bar musu gida inda a ciki aka gyara musu ɗaki ɗaya, wato suke zaune, kuma akwai waɗanda ke zaune a gidan domin a lura da su. Allah sarkin iko ya kawo ruwan sama ya rushe, ya ruguza wurin. To an gyara wa marayun ɗaki ɗaya. To sai kwamiti take ga a cikin wannan kuɗin za ta ɗebi wani abu a ga yadda za a kewaye gidan, ɗan abin da za a iya ɗan tada wa gidan a tada, saboda na marayu ne, kuma babu wanda zai yi aikin in ba ku al'umma musulmai ba. Saboda haka kwamiti ta ce shi ma za ta sanya shi a ciki, ta.
Tana ganin kuma a cikin abin da aka samu nan za a yi tsakuran wani abu a sa aiki.
Na'am.
Sannan akwai wata hikimar da kwamitin marayu suka yi saboda yawan cases da ake samu na marayu marasa lafiya. Yawancin rashin lafiyan kuma za ka samu malaria, a mura, irin dai waɗannan cututtuka. To la'akari da kuɗaɗen da ake kashewa, sai kwamiti ta ce me zai hana mu dan buɗe dan wani kemis, mu dan sa dan wani jari a ciki, ya zama na har da yaran anguwa suna zuwa suna dan biya. In maraya ne zo shi sai a treating ɗinsa kyauta cikin marayun da suke da rijista a wurin. Kun ga a cikin yan ribar da za a ɗan rinka samu zai zama ba wai ɗan abin da aka aje ne ake kwalbacewa ba, saboda sun fahimci cewa abin da ya shafi lafiyar marayu shi abu ne da kullum a cikinsa ake. To ko bara akwai kaso da aka buɗe aka ware aka saka a cikin wannan kemis domin a ɗan ƙara bunƙasa shi, domin ba riba ake samu ba. Wani lokaci marayun suka cinye riba ma har da uwar kuɗin, kuma sai an ɗan same da za a sake samu a ƙara. Amma maimakon a cinye abun a wata ɗaya sai zama an cinye a wata uku, an dai samu riba. To shine hikimar da suke yi. To shine kwamiti ta ce to har yanzu ma a bana a cikin wannan adadin kuɗi da ya saura za a sake tsakurar wani abu a saka a cikin wannan ainihin wato kemis. Wancan gidan marayu da na ambata yana Tudun Wada Kaduna, yana Tudun Wada Kaduna. Allah ta'ala ya sa mu dace. In ko wani bawan Allah ma ya ce zai je kawai gina musu ba sai mun taɓa kuɗin marayu ba, to sai mu haɗa shi da 'yan kwamiti sai a je a kai ma ya musu wannan aikin, ba sai mun taɓa kuɗin marayu ba, duk da cewa marayun ne dama kuɗin su ne. To mun yi magana akan makarantar Kafin Allah Gaba, wacce makaranta ce ta marayu. Kafin Allah Gaba sunan gari ne, garin yana cikin Ikara Local Government.
Na'am.
Inda aka buɗe makarantar marayu. Mun ce kuma hikimar da yasa aka buɗe a wurin saboda area ce da take da maguzawa da yawa. Turawan mission tun da dadewa suka je suka buɗe makaranta a wurin, sai zama na 'ya'yan maguzawan ana karkatar da su zuwa wani wuri. Wannan ne dalilin da yasa aka yi shawara wa fauru da gaggauta aka buɗe makarantar a wurin. Na gaya mana an fara budewa da mutum 31 har suka kai 60, yanzu sun kai 100 da wani abu. Kuma a nan ake ɗaukan nauyin cin su da shan su da suturar su da komi da komi. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Idris, ran da ya je ziyarci makarantar a ranar ya ce ya ɗauki nauyin gina block ɗaya na class inda za a saka, wato inda za a ƙara faɗaɗa azuzuwa. Shi yasa bayan Allah ku rinka ziyarta irin waɗannan wurare na alkhairi, za ku ga wurin da za ku zuba jarin ku ku samu lada a wajen Allah. Muka yi kuma kira ko zakka ko wani abu da Allah makarantar na rinka taimaka mata. To sai wani bawan Allah da ake cewa Alhaji Audu Gilu tun daga can birnin Kebbi sai ya saurari wannan jawabi da muka yi a wajen tafsir. Sai ce to shi wannan makarantar shi ma sai ya dan ba da gudunmuwarsa ya sa sadaka a ciki, ba za a bar shi a baya ba. Nan take ya aiko da gudunmuwa yau ta hannun babban limaminmu na masallacin Juma'a na Malali Locus, Sheikh Murtala Shanono. Wani dattijo ne mai albarka, ya sha sunna ya ƙoshi. Kai da kaga Malam Murtala Shanono ka san sunna ba kurɓaye ba, kwankwada ya cika ciki shi. Allah ya ƙara wannan dattijo albarka. Ɗazun dattijon ya kira ni ya ce to ga wannan bawan Allah ya Alhaji Audun Gilu daga birnin Kebbi ya aikowa marayun wannan makaranta ta Kafin Allah Gaba. Na ce duk maguzan da suka musulunta 'ya'yansu nan muke kwashe su a karantar da su. Ya aiko musu da gudunmuwa ta turmin atamfa guda 40 da kuma kuɗi naira 50,000. Ɗazu Imam Murtala Shanono ta hannun shi Aliyu Jamfale yi magana da ni ya ce to ga saƙon da aka aiko, yaya za a yi da wannan sako da turamin atamfan da kuɗin duk suna hannuna a halin yanzu. Na ce masa to walfauru da gaggautawa ya nemi shugaban Izala na jihar Kaduna, Alhaji Tukur Isa, dattijo mai albarka. Dama ya san shi, amininsa ne, abokin ina ka fito sunna ina za a je sunna ne. Na ce wannan gudunmuwa ya danka musu, shi kuma shugaba zai danka wannan gudunmuwa hannun kwamitin da ke kula da aikin wannan makaranta, su kuma su je su a raba waɗannan ɗalibai gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Kun ga kenan bayan turamin atamfa har da kuɗin ɗinki kenan. Allah ka yi wa dukiyar wannan bawan Allah Alhajin Audu Gilu birnin Kebbi albarka. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka samu da shi duk muna cikin makwabtan manzan Allah. Wato daɗin maƙwabtaka da annabi ba za a je ka a gefe gefe ba, kana firdausi. Shi yasa kuka ji magana maƙwabtaka da manzo ɗin nan tana da muhimmanci sosai. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
So wannan shine tsari da kwamitin marayu suka yi, kuma kamar yadda na gaya muku mutane ne amintattu, Kuma suna can suna wannan aiki ba dare ba rana. Su ma Allah ya taimaki 'ya'yansu lokacin da 'ya'yan nasu za su zama marayu. Bayan wannan, kamin mu fara karatu, akwai bayan Allah da suka ɗauka mana nauyin tallata wannan karatu namu na bana a kafafen yada labarai daban-daban. Ba za mu rufe wannan karatu ba sai mu musu addu'a ta musamman, domin ba ƙaramin jihadi suka yi ba, sun isar da karatun inda mu ba za mu iya isar da shi ba. Shi yasa kuke jin daga kowace jiha ana ta kira kuma ana kawo gudunmuwa. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Da kafafen yada labarai da aka saka kuma da waɗanda suka ɗauki nauyi, akwai Ganduje Foundation, waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan tafsiri tsawon shekaru, kuma da suka tashi ɗaukar nauyin tafsirin, abin ban sha'awa ya zama suna sa wannan tafsiri a shahararriyar tashar nan ta Sunna TV, wacce ita ce tasha ta farko ta Ahlus Sunna da muka fara samu a Afirka baki ɗaya. Kuma daga samunta Allah ya ta buɗa mana tashoshi, muka samu tashar Manara Afirka TV da Wisal da sauran tashoshi ga sunan gurin masu albarka. Ganduje Foundation, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya ƙara musu albarka. Shi mai girma gwamna, wanda a ƙarƙashinsa suke gudanar da dukkan waɗannan aikace-aikace, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagoranci, kuma Allah ya ƙara taya shi riko.
Amin. Allah ka sauƙin corona.
Wannan musifa da ake fama da ita ta corona a Najeriya baki ɗaya, kamar yadda na saba ambata, duk Afirka babu jiha da muke alfahari da ita kamar jihar Kano. Ba gari da muke alfahari da shi a Afirka gaba ɗaya kamar birnin Kano. Allah, wannan musifa ka takaita ta a jihar Kano.
Amin.
Allah ka kawo ta. Allah ka yaye ta gaba ɗaya.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka dawo mana da kwanciyar hankali a wannan babban birni namu mai alheri. Ka dawo mana da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu ta Kano da sauran jihohin musulmi baki ɗaya.
Amin.
Akwai Alhaji Ya'u Gimba daga can garin Gombe. Alhaji Ya'u Gimba ya ɗauka mana nauyin sa wannan karatu a Vision FM da ke garin Gombe, wanda an sanya wannan karatu a wannan Ramadan ɗin baki ɗaya. Sannan bayan shi akwai Yarima Prince Alhaji Habu Mu'azu, Yariman Kashari. Shi kuma ya ɗauki nauyin sa mana wannan karatu a gidan rediyon Progress FM wanda yake Gombe, a can jihar Gombe. Ya Allah, ka saka wa Alhaji Ya'u Gimba da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka saka wa Alhaji Habu Mu'azu da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Bukatun su na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya musu. Daga nan akwai Alhaji Muhammad Bashir Ayawa, kashiya na karamar hukumar Cancaga Local Government a can cikin jihar Niger. Wannan bawan Allah ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a Prestige FM Mina a can jihar Niger. Ya Allah, Alhaji Muhammad Bashir Ayawa Cancaga, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi rayuwarsa albarka. An ce kashiya ne na ƙaramar hukuma, Allah ka bashi kashiya na jihar gaba ɗaya.
Ayawa.
Ayawa, ƙaramar hukumar Cancaga, Alhaji Muhammad Bashir Ayawa.
Cancaga.
To daga nan akwai Alhaji Kashin Bukar Shatima Barbados. In ba mu manta ba, Alhaji Kashim Shatima Barbados ya aiko da kayan abinci a rabawa marayu, sannan kuma ya aiko da gudunmuwa kuɗi naira miliyan 3 duka a tallafawa marayu. To bayan wayannan aikin alkhairai da ya yi, har yanzu da shi Alhaji Kashim Bukar Shatima Barbados shi ne ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a FRCN Kaduna. Ya Allah, kai wa Kashim Bukar Shatima Barbados albarka, kai wa dukiyarsa albarka. Allah ka haɗa shi daga dukkan alkhairi, ka tsare shi daga dukkan sharri.
Amin.
To bayan shi har yanzu sai aka sake samun wasu bayan Allah har yanzu da ba su ambaci sunansu ba, amma Allah ya san su. Allah ya san su. Ni ma da zan fara da bayani sai in ce na dan sani, to amma mu bar ta anan, Allah ya san su. Ya Allah, ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Bukatun su na alkhairi Allah ka biya musu, Allah ka tsare su daga kowane sharri. Su ma sun sake ɗaukan nauyin sa wannan karatu wato a nan FRCN Kaduna. To daga nan akwai kwamitin masallacin 'yan Lilo da ke Kaduna, kwamitin masallaci da muke yin tafsir. Su kuma sun ɗauki nauyin sa wannan karatu a Liberty TV da Liberty FM Kaduna. Allah ka saka wannan kwamiti na 'yan lilo da alkhairi. Allah ka musu albarka. To bayan wannan akwai wasu bayan Allah har yanzu ba ambaci sunansu ba, su ma sun ɗauki nauyin har yanzu sa wannan karatu a gidan rediyon Nagarta Rediyo da ke Kaduna. Wasu bayan Allah ne, Allah ka musu albarka, Allah ka yi zuri'a su albarka, Allah ka yi duke su albarka. Har yanzu wasu bayan Allah da ba su ambaci sunansa ba sun ɗauki nauyin, wani bawan Allah har yanzu ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a KSMC Kaduna. Wannan bawan Allah, Allah ka masa albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi daga kowane sharri, ka haɗa shi da dukkan alkhairi. To wani abin da zai baku sha'awa, akwai shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau. Shugaba da kansa ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a gidan talabijin na DITV Kaduna da kuma Alheri Rediyo Kaduna. Waɗannan duka guda biyu shugaba ne da kansa ya ɗauki nauyin sa wa'annan karatuttuka. Allah ka tsare mana wannan shugaba namu. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Allah ka ƙara haɗa masa kan mabiyansa don ya samu sauƙin jagorancinsu. Mu ko da muke taimaka masa wajen gudanar da wannan aiki, Allah ka ƙara mana ikilasi a wajen wannan aiki. To bayan wannan akwai ƙungiyar JIBWIS, ta ƙungiyar Izala kenan ta jihar Sokoto. Ita kuma ta ɗauki nauyin sa wannan karatu a Rima TV Sokoto da NTA Sokoto da Rima Radio Sokoto. Duka waɗannan kafafen yada labaran an sanya tafsirinmu na bana a wurin. Kuma ƙungiyar Izala ta jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin ɗan Galadima, wato su suka gudanar da ɗauki wannan nauyi. Allah ka saka wa ɗan Galadima da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Shugaban majalisar malamai na Sokoto Mai Dama Shagari, Allah ka yi masa albarka. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Da daraktan agaji na jihar Sokoto, domin su ne jagorori na ƙololuwa a jihar, da sauran abokan aikinsu da suke ta gudanar da wannan aiki. To bayan wannan akwai gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto ita da kanta ta ɗauki nauyin sa wannan karatu a Rima FM Sokoto da kuma NTA Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto, Allah ka mata jagoranci. Shi kuma gwamnan, Allah ka masa jagoranci. Allah ka yi shugabancinsa albarka. Allah ka ƙara masa hikima da basira ne da zai jagoranci wannan al'umma. To bayan wannan akwai ƙungiyar JIBWIS ta ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin shugaba, su suka ɗauki nauyin sa wannan karatu a Manara TV, wato babban gidan talabijin na ƙungiya, da kuma Manara Radio, gidan wato rediyo na ƙungiya da suke nan birnin tarayya Abuja. To JIBWIS ta ƙasa, tun daga kan shi shugaba zuwa shugaban malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, zuwa daraktan agaji na ƙasa Injiniya Mustapha Imam City, waɗanda su ne manyan jagorori na wannan ƙungiya, da babban trustee namu Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, da mu da muke taya su wannan aiki, Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya.
Amin.
Don nan Allah rama hada kai ka shigo ciki da mu duka.
Saka da alheri.
Da Matawallen Digi duka muna ciki. Duk ana ciki. To daga nan sai mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe kuma sanata Alhaji Muhammad Danjuma Goje, shi kuma shi da kansa shi ya ɗauki nauyin sa mana wannan karatu a gidan talabijin na Farin Wata. Farin Wata. Alarama Ahmad Suleiman ya ce White Moon. To mai girma tsohon gwamna kuma sanata, His Excellency kuma distinguished Sanata Alhaji Muhammad Danjuma Goje, muna addu'a Allah ya maka albarka, Allah ya wa dukiyarka albarka, Allah ya wa zuri'arka albarka. Allah maɗaukakin sarki ya biya maka dukkan bukatunka na alkhairi, ya kuma tsare ka daga dukkan sharri da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Waɗannan bayan Allah ya zama wajibi mai musu godiya, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yashkurullah man la yashkurun nas. Duk wanda idan mutane suka yi masa hidima bai gode musu, to ba zai gode wa Allah ba. To sannan yan tip ɗinmu na social media waɗanda kullum suke ɗauka mana wannan karatu live, suke kuma watsa shi a duniya, nan gida Da Najeriya da waje duka suke kallon wannan tafsiri, wanda babban jagoran wannan aikin shine Musa SA. Musa SA, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙare wa rayuwarka albarka. Na san dattijo ya riga mu, Allah ya gafarta masa ya lulluɓe shi da rahama. Tsohuwa kuma na san tana nan tana shan shayi. Allah ya ƙara mata tsawon rayuwa ta ci gaba da yi mana addu'a. Hausawa suka ce wai an yi tuya an manta da albasa. Akwai matashin nan mai albarka, Ibzar, wani matashi ne ɗan izala da ya kwankwaɗe izala ya ƙoshi. Shi kuma shi ya ɗauka mana nauyin sa wannan karatu a gidan rediyon Jos. Shi yasa Jos
Ba TV ba ne ko rediyo?
Gidan rediyo ne, a gidan rediyo da ke abin nan Jos. Allah ka saka Ibzar da alheri. Bana sako ya isa Jos. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya wa zuri'arsa albarka. Allah ya wa iyalansa albarka. Da sauran bayin Allah da suka ba da gudunmuwa iri daban-daban ta hanyoyi daban-daban da har wannan tafsiri ya samu nasara. Ga 'yan jaridan mu nan na kamfanoni daban-daban, ga Liberty tashar 'yanci, ga Manara, ga Farin Wata, ga su nan dai duka masu ɗauka. Da su muke ta wannan jigila tun daga farkon wannan Ramadan har zuwa yanzu.
Ga Mustapha ma mai ɗaukan.
Ga Mustapha
Na Amadu.
Ga Mustapha na Amadu. Mustapha na Amadu. Ga uniform ɗin agaji kuma ga aiki. Ga Jiniya Delami a can sama a gidan rediyo. To Allah ka saka musu da alkhairi. Ga su Mutawallan Digi, ga su injiniya Ashir Baban Daidai, waɗanda da su ake ta wannan gwagwarmaya. Ga Aliyu Jamfale, protocol namu na ƙasa. Allah ya saka kowa da alkhairi. Balle babban alarama da ya karanta mana Alƙur'ani, kuma in ya koma gidan ma Ƙur'anin ake karanta kuma ana samu a cikin addu'a. Alarama, muna godiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Da wannan za mu wuce kai tsaye mu ji mai Allah ya ce a Ƙur'ani mai girma. Alarama, ina muka kwana?
وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم.
Sun shiga aljanna ne?
لم يدخلوها وهم يطمعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan magana da ake tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Aya darasi mu na baya mun ce 'yan aljanna sun kira 'yan wuta an yi magana. Ko? Allah ya ce kar ka ɗauka wai gaba da gaba suke. Ba haka lamarin yake ba. Wa bainahuma hijab. Allah ya ce a tsakaninsu akwai shamaki. Ba wai yadda ga wannan ga wannan ake magana ba. Jiya na ce ai babu mamaki. Yanzu ma a nan duniya mutum na America, ko yana Australia, ko yana Canada, ko yana can ƙasashen kankara irin su Finland, irin su Sweden, irin su Norway. Kai kana nan Najeriya sai ku bidiyo call da shi, kana kallon sa ga kankara na zubowa daga sararin samaniya. Kai kana nan, shi kuma yana ina? Shi kuma yana can. Tsakaninku da shi mil dubbai, amma kuma kuna magana kuma kana gani shi. To idan technology dan adam zai iya yin wannan da 3G, to me yake tsammani da network din Ubangiji wanda ya fi miliyan G?
Gaskiya ne.
Banda Allah babu wanda ya san gigabyte nawa ne. To sai Allah ya ce wannan conversation da ake tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, Allah ya ce wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai shamaki. Sai Allah ya ce wa alal a'raf, akan a'raf inji Allah madaukin sarki, rijalun, akwai wasu mazaje aure. Menene a'raf? Malamai suka ce abin da ake cewa araf wato shine boda, wata katanga ce da take kan boda tsakanin aljanna da wutar jahannama. Malamai suka ce ita ce Allah ya ambata a cikin Suratul Hadidi.
Na'am.
Inda Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Allah madaukakin sarki ya ce yau mai ƙulul munafiquna wal munafiqatu, ranar da munafikai maza da munafikai mata za su rinka faɗa lillazina amanu ga masu imani. Kamar yadda a nan duniya cikin masu imani akwai munafikai sun sadado sun shigo.
Na'am.
Allah ka raba mu da sharrin munafikai.
Amin.
Wallahi manzan Allah ma sun bashi wahala. Har sai da sahabbai kai ga suka ce wai munafikan nan ka nuna mana su mana Musa da kansu a huta. Annabi ya ce ai ba zai yiwu ba, shi munafiki kadangaren bakin tulu ne. A kai mai bugu a fasa tulu, a ƙyale shi ya bata ruwa. Ka ji kadangaren bakin tulu kenan. Ya ce idan ba ku dama kuka kashe, to ai larabawan kauye ba za su musulunta ba, sai aga Muhammadu can yana kashe mabiyansa. Ba a san cewa munafikai ba ne. Haka suka ta wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun sai da ya zafi, mala'ika Jibril ya zo da kansa ya gaya wa annabi list na munafikai da ke cikin majalisarsa. List aka gaya mashi. Amma manzon Allah bai gaya wa kowa ba sai Huzaifatul Yamani. Ya ce to kai zan yi sirri da kai, zan sanar da kai suwaye munafikan nan da ke ba mu wahala. Ka san wani munafiki ne, wani munafiki, ya ƙirga masa su. Huzaifatul Yamani ya riƙe sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce masa sahibu sirrin Rasulullah. Bai gaya wa kowa ba. Sayyidina Umar radiyallahu an ya taba zuwa ya same shi, ya ce da Allah cikin sunayen nan ba sunana a ciki. Huzaifa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Umar, ya zai samu sunanka cikin munafikai? Ai ba zai ba. Ya ce a babu dan tambaye ka kenan ba, kai kadai annabi ya gaya wa, gaya mun akwai sunana ko babu? Huzaifa ya ce ina baka tabbaci babu sunanka a ciki. Ya ce Allah na gode maka. Sai na Umar kenan. Sai na Umar yake cewa, wato shi kullum yana bainar kaufi war raja. Yake cewa da ranar tashin alkiyama zai ce wa mutanen filin kiyama duk taron kunnan wuta za ku je, kwara ɗaya zai je aljanna. Sai na Umar ya ce wallahi sai na yi fatan ni ne.
Na yi zato.
Sai arju.
Okay.
Ya ce sai na yi fatan ina ma a ce ni ne. Duwa ce za a tafi wuta ba.
Eh, sai
Guda ɗaya ne zai tafi aljanna. Ya ce to sai na yi fatan ni ne guda ɗaya ne da zai je aljanna. Ya ce da kuma Allah zai ce duk mutanen da ke filin kiyama gaba ɗaya su aljanna za su tafi, kwara ɗaya zai tafi wuta. Ya ce wallahi sai na ji tsoron kada in zama ni ne.
Allah.
Ku ji ƙarshen kaufuwar raja kenan. To shi yasa ya zo yake wannan tambaya. Ya ce ba sunan ka, ya ce alhamdulillah. Ya ce amma daga kai ba zan ƙara gaya, ba zan ƙara kiliyarin kowa ba. Kai kaɗai ne wannan ne da ne kiliyarin nashi. Amma duk da kusa abin da yake faruwa, idan mutum ya mutu lokacin sai na Umar na raye, Huzaifatul Yamani yana raye, sai na Umar ba zai zo sallar jana'izar da wuri ba. Sai duk an hallara ana dab da za a tada sallah, sai ya zo ya leƙa ya ga suwaye suka zo sallar jana'iza. Idan ya leƙa ya hango Huzaifatul Yamani ya zo sallar jana'iza, sai ce to wannan ya samu clearance, ba munafiki ba ne. Dan Huzaifatul Yamani ba zai zo ya sallaci munafiki ba, bayan Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Allah ya ce kada kai sallah akan ɗaya daga cikin munafikan nan in ya mutu daga nan har a hura ƙaho, har abada. Wala taqum ala qabri, kuma kar ka tsaya kan kabarinsa ka masa addu'a, kar kai wannan. To kun ga Huzaifa ai ba zai je ba, bayan Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Amma idan aka zo har za a fara sallah Huzaifa bai zo ba, sai ce to wannan ɗayan biyu, ko dai larura ce ta riƙe Huzaifa yasa bai zo ba, Allah ya warware, ko kuma ya san munafiki ne shi yasa ya ki zuwa. To yanzu tunda an samu shubuha, da ama yuribuka ila ma la yuribuka, sai ya sha kwana koma gida, ba zai zo sallar ba.
Allahu akbar.
Ku gane yadda munafikai suka wahalar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna cikin masu imani.
Sallallahu
To kuma ba za su gushe ba har kiyama ta tsaya, suna nan cikin masu imani. To a kiyamar ma in an tsaya masu imani suka taso ga hasken imani, to munafikai su ma sai su shiga cikin ribibin, tare da su za a taho. To yanzu ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, an iso gadar da Allah yake so a ware munafukai, a ware masu imani. Yanzu ga munafukai an bar su a baya, ga masu imani sun wuce. Sai lokacin munafukai za su gansu cikin duhu, Su gane ashe hasken ba nasu ba ne, hasken masu imani. Sai su rinka kwala kira suna faɗawa masu imani, unzuruna ai intaziruna, ku jira mu, ku jira mu, na kata min nurikum, mu dan dosa da hasken ku.
Allahu akbar.
Ashe mu dindim ne, hasken naku ne yake dan haskawa, muke dan samun inda za mu bi. Ƙila sai a ce da su irji'u wara'akum faltamisu Nura. Ai hasken da kuka gani a wajen masu imani ba a nan lahira suka samu hasken ba, tun daga duniya suka zo da shi. Imanin a duniya suka yi shi, sallolin a duniya suka yi, sunnar a duniya suka riƙe ta, duk aikin alkhairin da suka yi a duniya suka yi, a nan suka samu hasken suka zo da shi, ba a nan ake samu ba.
Allahu akbar.
In kuna so ku samu to sai dai za ku iya komawa duniya ku sake imani. Akwai wata duniya da ta saura? Babu wata duniya ta saura har a hura kau. Shine qilar ji'u wara'akum faltamisu Nura. A daidai wannan lokaci Allah ya ce fadriba bainahum bisu, sai a sa wata katanga tsakanin masu imani da waɗannan munafukan. Ita wannan katanga Allah ya ce lahu bab, tana da ƙofa, baɗinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Daga ciki inda masu imani suke rahama Allah ce, daga nan waje inda munafukai da kafirai suke azaba ce. Da ana mamaki an karanta wannan ayar, yanzu technology ya kawo na dan adam aka air condition, sai muka gane ashe yadda abin yake. Yanzu idan aka sanya air condition, ha? Wanda ke ta ciki me yake samu? Rahama, sanyi yake samu. Wanda ke ta waje me take hura mashi?
Zafi.
Shi ko duk bala'in da ke cikin nan an tattaro shi, shi ake watsawa da shi ake watsawa ta wuce. To malamai suka ce wannan katanga, suka ce ita ce araf.
Na'am.
Ita ce me? Ita ce araf, wacce take tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. In ka duba wasu tafsirai, wasu malamai su ce kamar wani dutse ne, kamar wani tsibiri da ke tsakanin wuta da aljanna. Wannan duk maganganu ne masu tafsiri, amma dai wanda ya fi kusa Qur'ani ya ambata wato shine wannan sur ɗin. Shi Alqur'ani mai girma yayi me?
Na'am.
Ya ambace shi. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Na'am.
To shine araf. Su ake ajewa akan araf? Su ne waɗanda dama mutane a lahira akwai wanda aka je aka ana aikinsa, lada sai ta rinjaye me? Zunubi. Mun karanta hadisi, wannan dan aljanna ne. Akwai wanda zunubi zai rinjaye me? Zai rinjaye lada. Mun karanta hadisi, waɗannan su ne masu tafiya wuta. Akwai waɗanda ko sikelin ba a auna musu ba, sikelin ma ba a ɗorawa, kawai da an zo ɗan tarkacen da suka zo da shi za a sheƙe shi ne. Su ne kafirai da 'yan bid'a, ko ɗora aikin ba a yi. In kai bid'a ba ta hawa kan sikeli, sheƙe ta ake tun kamin ta hau. Shi ne ma'anar fa huwa raddun ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata.
Shine fala nuqimu lahum yawmal qiyamah.
Shi ne fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ko aunawa ba a yi. Allah ka sa ba ma ciki.
Amin.
To akwai waɗanda kuma yanzu an zo an auna da ladar da zunubin sun yi daidai, ladar da zunubin sun yi daidai, sikeli ya yi balance, sai ya zama zunubin ya riƙe su ya hana su zuwa aljanna. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Domin ladar bata rinjaye shi ba balle su tafi aljanna. Ita kuma ladar ta riƙe su ta hana su tafiya wutar jahannama, domin zunubin bai rinjaye ta ba.
Na'am.
To waɗannan sai su zama 'yan kan katanga kenan.
To.
50-50, su da 'yan kan katanga sai su zama suna kan wannan araf.
Na'am.
Su a nan gurin za a je su har zuwa lokacin da Allah zai yi hukunci a kansu. Shi yasa ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da ya saba wa iyayensa ya tafi jihadi ba da izinin su ba, kuma sai ya samu shahada a can, yana cikin waɗanda za a ɗora akan araf.
Na'am.
Saba wa iyaye zai riƙe shi ba zai shiga aljanna ba. Shahada za ta riƙe shi ba za ta bar shi tafi wuta ba, sai a ɗora shi akan katanga.
Allahu akbar.
To daga nan za a gane cewa iyaye manya ne. Ita ma shahada babba ce. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka ba mu ikon biyayya ga iyayenmu da kyautata musu.
Amin.
To shine Allah madaukin sarki ya ce wa bainahuma hijab wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Su wayannan mazaje ko mutane da suke kan araf suna iya hangen aljanna, suna iya hangen wuta. Kuma da sun ga dan aljanna za su gane wannan dan aljanna ne, in sun ga dan wuta za su iya gane wannan dan wuta ne. Kowanne da alamarsa. Kenan a lahira akwai alamar da ake gane dan me? Dan aljanna. Akwai alamar da ake gane dan wuta. Qur'ani mai girma dama ya faɗa mana, ya ce yau ma Tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
To kai su ta kabaro.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa amma allazina biyaddat.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Daya Allah ya ce wujuhun yawma izin musfira.
وجوه يومئذ مسفرة. ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Yaya?
ترهقها قترة.
Wai su waye?
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Ya sake cewa wujuhun yawma izin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة. إلى ربها ناظرة.
Sannan
ووجوه يومئذ باسرة. تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wa'annan suna daga alamomin da wato 'yan Arab suke gane dan wuta da dan aljanna ran tashin alkiyama. Allah ya ce dama ran tashin alkiyama yawma tabyabbu wujuhun, rana ce da wasu fuskoki za su yi haske, masu imani kenan. Ga hasken imani, ga hasken alwala, ga hasken sallah. Fiskan nan tana haske, haske irin na ni'ima, ba haske irin na ciwo ba.
Na'am.
Wa taswaddu wujuh, Allah ya ce wasu fuskokin kuma za su yi baki kirin. Za ka ga mutum fuskar sai da kasan an shafa masa bakin tukunya, fuskar ta yi baki kirin a gaban Allah ran tashin alkiyama. Kawai na da ka gan shi ba sai ka tambaye ina zai je, mutum da baka fuska a lahira. Sai Allah ya ce wa amman ladina waddat wujuhuhum, waɗannan da fuskokinsu suka yi baki, sai a ce da su akafartum ba da imanikum, kun kafirce bayan imaninku, ashe kafirai ne. Sai Allah ya ce fazuqul azaba Bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda wato abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci.
bima kuntum takfurun.
Allah ya ce wa amman ladina biyaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce to wannan 'yan aljanna kenan, fa fi rahmatillah, wannan suna cikin rahamar Allah, hum fiha Khalidun, za su dawoma a ciki.
khalidun.
A wacce ayar Allah ya ce wujuhun yawma izin musfira, akwai waɗanda ran tashin alkiyama za ka ga fuskar su tana sheƙi, in ji Allah maɗaukin sarki, tana sheƙi. Allah ka sa muna ciki.
Amin. Dahikatun.
Dahikatun mustabshira, suna cikin murmushi da fara'a da dariya, suna cikin bushara, in ji Allah maɗaukakin sarki. Kai da ka kalli mutum wannan gasar lafiya lafiya. Shi yasa ake so ko nan duniya ka rinka yawan murmushi da kar ka zama kullum a kintse sai ka ce dan wuta. Ɗaya daga cikin magabata ya ce shi bai ga abu mai abin nan mai albarkar murmushi ba.
Na'am.
Ya ce kaga dai murmushi yana ƙara wa mutum lafiya, kai karan kanka tukunna. Ya ce sannan murmushi kyauta ce da kake baiwa wanda kake tare da shi. Duk wanda ka masa murmushi sai ji kamar ka ɗan daƙa mashi wani abu, alhali baka bashi kokobo ba.
Na'am.
Biyu kenan. Na uku, murmushi yana shigar da farin ciki a zuciyar masoyi.
Na'am.
Sannan murmushi yana shigar da baƙin ciki a zuciyar maki. Ya kalle ka ya ɗauka zai ganka wani shajaran majaran, sai ganka cikin fara'a da murmushi, sai wai shi wannan duk matsalar ƙasar nan bai da matsala ne ko bai sai ya ji baƙin ciki ya shiga cikin zuciyarsa. Makami ne mai ƙarfi da ake yaƙin abokin gaba da shi. Abokin gaba ka ba abin da yake so kamar ya ganka ka kuntule ka, ya ce haba ai cikin bala'i yake, ɗazu har muka wuce ma bai gane su wane ne ba, ya yi zugum yana karanta wasiƙar jaki. To shi murmushi makami ne da, amma in ya ganka cikin fara'a da farin ciki da walwala, sai ya ce ina wuta ya sa kai, ina rijiya ya fada. Kaga makami ne da ka yaƙi abokin gaba, kuma ka jawo masoyinka kusa, kuma ka faranta rai, kai ka ƙara lafiya. Ya ce kuma sannan ko ba za ka kashe ba.
Allahu akbar.
Murmushi kenan tun a nan duniya. In kai wa amarya ka burge ta, in kai wa uwar gida ka burge ta, in kai wa tsakar gida ka burge ta, in kai wa 'ya'yanka ka burge su, in kai wa baƙo ya ji ya zama ɗan gari.
Allahu akbar.
Baƙo kawai in ya zo gidanka ka tare shi da fara'a da murmushi sai ji kamar gidansa ya shiga. Amma in ka ga mutum kullum kullum dinkin dinkin, to zuciyarsa na haka take.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu.
To shine dhahikatun mustabshira, sifa ce ta yan aljanna. Allah ya ce wa wujuhun yawma izin alaiha gabara. Allah ka raba mu da gabara.
Amin.
Wallahi akwai wanda fuskar zaka ɗauka an buɗa masa wani bayan tukunya ne, ko an buɗa masa wani abu ne, fuskar ta yi baki kirin. Yadda ka san irin hanyar da aka zuba ƙasa ba a yi kwalta ba, a ɗauko ka a kuri kura, ai kamin ka sauka ya ƙura za ta yi fuskar ka. To su ba irin wannan ƙura-ƙura mai ɗan haske haske ba ne, da wani baki ne zai buɗe fuskar. Allah ya ce tarhaqu haqatar, ga wulakanci, kai da ka kalle shi ka san wannan yana cikin bala'i da halin ni'yasu da arkana, ya rasa inda zai sa shi. Allah ka tsare mu daga cikin wayannan, Allah ka sa ba ma ciki.
Amin.
A waccan ayar Allah madaukin sarki ya ce wujuhun yawma izin nadira. Wasu fuskokin Allah madaukin sarki ya ce nadira, suna cikin haske, haske na ni'ima, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka sa fuskokin mu ne. Allah ya ce irin wayannan su ne ila rabbiha nazira, su ne masu kallo zuwa ga ubangijinsu.
Nazira.
Wani zai ce kaji wani sabon karatu wajen izala, ana nufin za a ga Allah a lahira ne? Kwarai za a gan shi. Ya za a gan shi? Jiran Allah ya kai mu sannan ka san yadda za a gan shi. Amma dai annabi ya ce za a gan shi. Annabin ne ya fi kowa sanin Allah, sai dai ba kowa yake ganin shi ba, ba kowa yake ganin shi ba. Akwai wanda Allah zai shamaki ba za su gan shi ba. Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم.
Allah ya ce kalla aha innahum, lalle kafirai, an rabbihim, daga ubangijinsu, yawma idhin, a wannan rana, lamahjubun, za a sha makance su, ba za su ga ubangijinsu ba. Kenan wannan alama ne da ke nuna akwai waɗanda za su gan shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana da sahabbai, ya ce innakum satarawna rabbakum, amma fa ba a nan duniya ba, a ina? A lahira, a aljanna in Allah ya yarda. Kama tarawna al-qamara lailatal badri la tudammuna fi ru'yati. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ku za ku ga Ubangijinku, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ke faɗin wannan magana? As-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskantawa, wanda ƙarya bata taɓa fitowa a bakinsa ba. Annabi ko magana yayi kaji maganar ta gagara kama hankalinka, to gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Shi bai taɓa ƙarya ba. Ko barkwance zai yi sai dai yayi da gaskiya, bai yi da ƙarya. Annabi ya ce wannan bakin ba abin da ke fitowa daga gare shi sai gaskiya. Wata tsohuwa ta zo ta ce ya Rasulullah, kamar addu'a in shiga aljanna. Annabi ya kalle ta ya ce Allah sarki, baki sani ba ne? Ta ce ban san me ba. Ya ce tsofi ba sa shiga aljanna. Ta ce tsofi ba sa shiga aljanna ya Rasulullah? Ya ce ƙwarai. Ta ce na shiga uku, ta sa ihu. Allah ya ce ke kwantar da hankalinki, baki fahimce ni ba ne. Ba wai kina tsohuwa za a saki aljanna ba, sai an mai da ke budurwa tukuna sannan sai a saki aljanna. Abin da ke nufi to kaga ai ya mata barkwanci. Abin da ita ta ɗauka, duk tsoho da ya tsoho a duniya to ba zai shiga aljanna a lahira ba. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, ka bani raƙumi ya ɗauka min kaya. Annabi ya ce ba raƙumi sai ɗan taguwa. Ya ce ya Rasulallah, ɗan taguwa ba zai iya ɗauka ba sai raƙumi. Annabi ya dariya ya ce to wani raƙumi ne ba ɗan taguwa ba? Wani raƙumi ne ba me?
Ba ɗan taguwa.
Annabi ko barkwance zai yi gaskiya zai faɗa. To wannan da bai taɓa ƙarya ba ya ce za ku ga Ubangijinku. Sai ma ya ba mu misali don mu gane, ya ce kamata raunar kamara, kamar yadda kuke ganin wata lailatul badari a daren 14. Wata in yana tsakiyar sama daren 14, akwai wanda bai ganin shi? Annabi ya ce la tudamuna fi ru'uti, ba maganar ture ture in za ku gan shi, kowa daga inda yake zai gan shi. Yadda kana ganin wata daga gidanka, ina ganin shi daga gidana, wancan yana, kowa na ganin shi daga inda yake, haka za ku ga Ubangiji ranar tashin alkiyama. Shine ila rabbiha Nazira.
Nazira.
Allah ya ce wujuhun yawma izin basira. Wasu fuskokin kuma a wannan rana an murtuke suke, basira kenan, an murtuke suke, inji Allah madaukin sarki. To da wannan alamun ne ashabul a'raf za su gane me?
Yan aljanna.
Dan aljanna. Shine ya arifuna kullan bisimahu.
Bisimahu.
To yanzu yan araf sai suka juya suka kalli yan aljanna, wana da ashabul janna, sai suka kira yan aljanna. Me suka ce wa yan aljanna? Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Dama ka'ida aljanna kenan, shi ka'ida mai imani a nan duniya, idan musulmi ya haɗu da musulmi in za su gaisa mai zai ce? Assalamu alaikum. Idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka, in kai mai imani ne sai ya ma sallama. Duk zafin kan mala'ikan mutuwan nan, wallahi sai ya ma sallama.
Allah ya ce allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, suratul Nahl.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
To waɗanda suke mala'iku suka zo ɗaukar ransu suka same su tayyibin, tsarkaka, zuciya ba kafirci, ba shirka, ba bid'a. Yaquluna salamun alaikum, sai su musu sallama. Ya ce bawan Allah mai imani, assalamu alaikum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan masu imani suka zo sallama yake musu. Suratul An'ami.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Allah ya ce annabi idan masu imani suka zo wajenka ka ce salamun alaikum. Ita ce gaisuwa masu imani. Mala'iku da suka je gidan Annabi Ibrahim nan ma sallama aka yi.
قالوا سلاما وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام.
Suka zo suka ce mashi salam, ƙala salam, shi ma ya ce salam. Kenan me gaisuwar? In mun tashi ranar tashin alkiyama za mu je gaban Allah, nan ma sallama za mu rinƙa. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Allah ya ce gaisuwar masu imani ran da za su haɗu da Allah shine salam. In za su shiga cikin aljannan nan ma salam. Udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Udkhuluha.
ادخلوها بسلام.
Aha. To idan za a shiga da me ake shiga? Bari ƙwaƙwalwa ta gama browser, kula da za ku ji shi. In za a shiga da me ake shiga? Salam. Da me? Da sallama. To in sun shiga cikin aljannar ma.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Mala'iku ma idan suka shigo suka sami aljanna, aljanna ma mala'iku ma sallama suke musu. Wallazina sabaru ibtiga wajhi rabbihim, jikara.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me su Jibrilu ke faɗa wa 'yan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم.
Yayi gangaren.
فنعم عقبى الدار.
Ya Allah rama da awahum fiha subhanaka allahumma je kai Musa.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wannan shine al'ada mai imani, duk inda yake da sallama yake tafiya. To amma munan Najeriya sallama ma da ta zama aiki. Kawai mutum zai same ka ce gafara dai, sai ka ce zai ture ka. Kuma wallahi duk gaisuwa a duniya ba wacce ta kai assalamu alaikum. Wani zai ce hadda good morning hadda ita. Babu.
Ka udkhuluha nan bi salam a ina take ne?
Zaka ji ta inda take.
Wanda wannan wanda da suratul Qaf.
Babu wata gaisuwa a duniya da Allah Maɗaukakin sarki ya bata darajar sallama, babu ita. Babu ita. Saboda ita kaɗai ke ɗauke da addu'a. Yanzu na ce ina kwana, me na roƙa maka? Babu addu'a ce. Kwana nake tambaya, sai ka faɗi tana nan ko ba ta nan. Ko?
ادخلوها بسلام آمنين.
Suratul Hijri.
Na ina jira sai ya bani Kano tukuna. To ashe ƙwaƙwalwa tana da tana browse har yanzu bata daina ba. Allah ya ce udkhuluha bi salamin amini. Allahumma ja'alna mimman yadkhuluha bi salamin amini.
Amin.
Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna.
Amin.
Duk gaisuwa ina kwana ba addu'a. Jan bandu babu addu'a. Noshamri ba addu'a.
Good morning, safiya mai kyau.
Kilewa silai.
Kilewa silai ba addu'a. Good morning, wai safiya mai kyau. Ya kai kasan safiya mai kyau ce? Wai ka tashi baka da kokobo, an kai yarka asibiti, ɗakin ka yana yoyo, an kwana ana ruwa, wasu ya haɗu da ke ce ba good morning, safiya mai kyau. Kai ko karya ba kai ba, ya yi cewa safiya tana da kyau. Amma gaisuwa da ke ɗauke da addu'a ita ce sallama. Shi yasa in suka kalli 'yan aljanna sai su ce musu salamun alaikum. Allah ya ce lam yadkhuluha. Su 'yan araf suna kan katanga ne, kaka ji an ce sun yi wa 'yan aljanna sallama ka ɗauka sun shiga. Allah ya ce ba su shiga aljanna ba tukuna, suna nan kan katanga. Sai Allah ya ce amma wahum yatma'un, sai dai suna sa rai, suna fata, suna Allah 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 ya sa su shiga. Allah ka gafarta mana. Mu ƙara aya ɗaya ko lokaci yayi? Lokaci yayi? To ba mu kai 'yan arab aljanna ba kenan. To Allah rama karanta mana ayan ko ba a fassara ba, mun yi tsawon rai baɗi sai mu fassara.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادوا أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم.
Me suka ce musu?
قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
To kun ji da 'yan Ashabul araf suke shiga aljanna.
Na'am.
An gama komi, can Allah ya kalle su ya ce ku me kuke jira? Ma za tantazirun? Su ce amraka ya rab. Me kuke jira? Suka ce umarninka ya Ubangiji.
Allahu akbar.
Allah ce to lada ku ta yi daidai da zunubin ku, lada ta hana ku zuwa wuta, zunubin ya hana ku zuwa aljanna. To amma akwai wani abu da ya saura, shine gafarata da rahamata da falalata. Ku shiga aljanna da gafarata da rahamata da falalata.
Allahu akbar.
Daga nan left, right, left. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salamu.